Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin ra'ayoyin matasa wanda ni Rama Baba Ahmad ke kawo muku a kowane mako. A yau za mu tattauna kan wani muhimmin batu, wato me yasa yawancin matasanmu ke da sha'awar tsallakawa ƙasashen Turai a yau. A cikin shirin za mu tattauna, za kuma mu ji ta bakin matasa me suke gani kan wannan batu. Ku kasance tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Mun gode.
Ok, sunana Abdullahi Adamu Zabo, a shugaban ƙungiyar, mataimakin ƙungiyar ma'aikatan rediyo talabijin na jihar Gombe a Najeriya.
A ganinka me yasa yawancin matasa ke da burin tsallakawa ƙasashen Turai a yau?
To, a dalilan suna da yawa. Na farko dai za mu iya cewa musamman ma kamar Afirka ko kuma ce yammacin Afirka. Abin da ya sa yawanci matasa suke fita tururuwar zuwa ƙasashen da suka ci gaba, ma'ana ƙasashen da suke da ƙarfin masana'antu, shine bai rasa nasaba da rashin aikin yi. Ba rashin aikin yi kuma waɗansu suna da ayyukan yi ɗin, amma sukan ga aikin da suka samu a nan ko kuma yadda ake biyan su bai kai yadda ake biyan su a ƙasashen da suka ci gaba ba. Bugu da ƙari kuma akwai wani abu guda ɗaya, musamman kamar yammacin Afirka, ƙasashe ne wanda yake ba su da ƙarfin tattalin arziki, sannan yawan wanda ake ɗaukan aikin yi, guraben aikin yi bai da yawa. Za ki samu misali inda ake da yawan population, yawan mutane kamar miliyan daga 50 zuwa ko miliyan 30 da wani abu. To zai yi wuya ki samu matasan a kashi 100 ki samu kashi 25 suna da ayyukan yi. So dole yawanci sai sun fita waje domin neman guraben aiki da za su taimaki 'yan uwansu a ƙasashen da ke tasowa.
A ganinka rashin aikin yi shi ne ke tunzura matasa ƙetarawa ƙasashe daban-daban?
A guda za mu ɗauki abin ɓangare biyu ne. Ɓangare na ɗaya shine akwai rashin aikin yi. Ɓangare na biyu kuma akwai rashin wadatar zuciya kan aikin da ake. Idan muka koma ɓangaren wadda ba su da aikin yi, shine a kaso mafi rinjaye a Afirka ba su da aikin yi. Shi yasa ki ga yawancin fitinu ba sa faruwa a Asia ko kuma Europe ko kuma Amurka. Yawanci rikici yana faruwa ne a Afirka, wadda su ne suke da talauci, suka fi ko'ina talauci a duniya. Saboda haka yawan ƙarancin rashin samun aikin yi shine ke janyo fitintunu a ƙasashen Afirka. Sannan yawancin rashin aikin yi shine ke sanya su fita su tafi ƙasashen Turai domin neman kyakkyawan makoma da kuma samun kuɗaɗe da za su riƙe rayuwarsu. Na biyu kuma waɗansu daga ciki, musamman kamar kashi 25 a kashi 100, shine ba wai suna fita domin rashin aikin yi ba ne. Abin da ake kira a turanci, akwai abin da ake kira brain drain a Afirka. Misali akwai likita, akwai injiniyoyin gine-ginen gidaje da kuma harkokin noma. Za ki ga sukan fita Turai su je su yi aiki. Dalili, ai misali a yammacin Afirka likita yana ɗaya daga cikin wanda yake rayuwa mai kyau, ko kuma zai wuya a ce mutum ya gama aiki matsayinsa na likita, ya karanta aikin likita, ka ga ya rasa aikin da zai yi. Dole yana da aiki ko da kamfani masu zaman kansu ka ɗauke su aiki. Saboda haka mukan samu wanda suka rena kuɗin da suke samu a Afirka, suna ganin idan likita ne ko lauya ne ko jami'in jinya, yana ga ya tsaya ya aiki a Afirka ba zai samu kuɗin da yake so ba, ba zai samu cimma manufan da yake so cimma ba, musamman kayan aiki a duniya wanda sai ka fita Turai ka samu wani kayan aiki da zai taimake ka.
Idan suka fitan suna cimma burin abin da suka je nema ko kuwa haka suke gama rayuwarsu a son sake dawowa cikin gida Najeriya?
Waɗanda suka fita ta hanya da ta dacewa, suka bi hanyar da dacewa, in su fita sukan samu abin da suke buƙata. Waɗanda suka fita ta hanyar da dacewa wanda ake kira illegal, to idan sun fita suka samu naƙasu a ƙasashen da suka je, musamman kamar a ƙasashen Europe, zai wuya ka je ka samu abin da kake so ba tare da musamman kana da takardun zama a wannan ƙasan ba. Sannan waɗanda za mu iya cewa fiye da ko kuma ce ba zai rinjayen kashi 55 wadda wani sa sukan samu abin da suke buƙata a ƙasar na arziki, tunda ƙasashe ne suke da tattalin arziki, ba wai ana gadara da aikin gwamnatoci ba ne a wannan ƙasa suka ci gaba. Akwai kamfanoni suna da ƙarfin masana'antu. Waɗannan masana'antu sukan ɗaukan suna akwai masana'antun da a ƙasashen a Europe da kuma Asian wadda ake ganin tattalin arzikinta ita ya ɗan ɗara na Afirka ne, amma bai kai na Europe ba ko kuma a ce ƙasashen Afirka. Sannan akwai Latin Africa, America wadda su ma tattalin arzikinsu bai kai na Europe ɗin ko Afirka ba. To amma idan muka ɗauki ƙasashen Afirka sukutun gaba ɗaya, arzikinsu da kuma yawan masana'antu ya kai gacin da yakan iya samar da duk wanda ya fita baƙon haure aikin yi, domin su ba sa aikin ƙarfi.
Mu ko waɗanda suka fita dama suna da ƙarancin guraben ayyuka na kimiyya da ilimi. So waɗanda suka fita daga Afirka sukan samu makama fiye da kashi 75, sukan samu inda za su zauna kuma su yi sana'ar. Masu hankali ko tunani a cikinsu sukan sake dawowa gida su gina ƙasashensu.
To, wani kira za ka yi ga matasanmu da kuma gwamnati, da matasan da kan fita ƙasashen da kuma gwamnatin da jawo matasan jikinsu da jiki da taimaka musu da aikin da ya kamata a ce sun zauna a cikin gidan suna gudanarwa, ba wai sun tsallaka zuwa wani ƙasa ba?
Abin da muka sani ne, kamar na miki misali da yammacin Afirka, akwai ƙarancin abubuwan yi, sannan yawanci ana gadara ne da gwamnatoci, waɗanda su gwamnatoci kuma ba su yin samun kuɗin shigan da za su iya riƙe ma'aikatansu. To, abin da muke kira ga shugabannin ƙasashen Afirka shine haɗin kansu gurin samar da masana'antu, nemo kamfanin da za su zuba hannun jari daga Turai da kuma sauran ƙasashen da suka ci gaba. Idan suka zo suka zuba jarinsu, suka nemo su da abubuwan da suke da shi, ma'ana irin a ce raw materials a turance, abin da sinadarin da ƙasa take samu domin ta cire. To, idan aka samu bunƙasa na tattalin arziki, ƙasar za ta bunƙasa kuma ta riƙe al'ummanta. Bugu da ƙari, akwai abin da ake yawan ciyo bashi a ƙasashe a bankin duniya, yana takura ƙasa ta karya darajar kuɗinta ko kuma ta gagara yin amfani da abin da take samarwa. Saboda haka dole ƙasashe da suke tasowa, musamman ma ƙasashen Afirka, su dogara ga abubuwan da suke fitarwa daga ƙasashe, su fidda tsari wanda zai ba su ayyukan yi a cikin ƙasarsu ba tare da sun fita waje ba, sannan su rufe makullin ciwo bashi mai yawa daga ƙasashe, sannan kuma dole su rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wurin shugabanni da ko gudanar da wasu ayyuka wadda ba wai dole ba ne. So a dubi abin da zai gina labour, ma'ana zai gina aikin cikin gida da kuma gina su kansu talakawan ƙasa.
Shawara ga matasan da suke fita fa?
Matasan suke fita shine ba sai ka fita waje zaka samu dukiya ko wani abu ba. Ya kamata, kamar yadda Bature ke cewa how to be content creator, not even content, ya zama na mutum yana creating wani abu wanda zai rufa kansa asiri. Musamman mun san ƙasashen Afirka ƙasashe ne wanda yake suna gadara da noma da kiwo. Ƙasashe ne wanda yake akwai abubuwan da zaka ƙirƙiro kanka, ka yi sana'a ka a gida, daga nan zaka samu farashi abin da za a saya ka riƙe kanka. So wannan shine domin fita ƙasashen a cikin fiye da kashi 100 wanda suke fita Turai, fiye da kashi 65.5 ba sa dawowa gida. Yawancinsu ma sukan salwanta ne a ƙasashen da suka fita ba tare da duba yiwuwar samun matsala ko kuma zama a wannan ƙasashe ba.
To, mun gode da jin ra'ayinka. A matsayinka na matashi kuma malami, ko za ka iya gabatarwa da masu kallon mu sunanka?
Sunana Malam Isa Murshid, anguwar London Mai Ɗorowa, Gombe State, Gombe Local Government.
A ganinka, me yasa matasa da yawa ke sha'awar ƙetarawa ƙasashen Turai a yau?
To, alhamdulillah, abubuwan suna da yawa. Na farko dai, kamar yadda aka sani, sha'anin yau. In mun ce sha'anin yau, za mu iya ɗaukar cewa matsi da babu da ƙunci da talauci da wahalhalu na rashin zaman lafiya. Wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sabbaba kaga mutum ya tashi daga nan ya tafi wata uwa duniya a cikin wahala da ƙasƙanci kafin ya isa inda zai je. Sannan in ya je ɗin ma bai san ina ya fuskanta ba, bai san ina ya tunkara ba, bai da mai tararsa, bai da gurin kwana, bai da wanda zai iya taimakonsa, sai tukuna ya ɗau tsawon lokaci kafin nan ma ya san ina ne makamarsa. Amma dai almuhimmi shine gaskiya yanayi ne irin na yau da matsi da damuwa da takura da ke faruwa da al'ummanmu. Jama'a, yana da kyau ku fahimci cewa ba yadda za a yi in bar ma'aifata, in bar iyayena, in bar kakannina, in bar dangina, in bar jama'ata, masoyana wanda suka sani, gurin da zan iya fitowa neman kansila, ciyaman, zan iya fitowa neman reps, zan iya fitowa neman gwamna, amma in tsallake in yi tafiya ta uwa duniya zuwa wani guri don saboda in rayu, sai dai inda nake rayuwa ta yi min wahala. Idan rayuwa ta yi kunci, ba inda zan kwanta, ana cikin fitina da tashin hankali, ana bin al'umma da gudu, to wannan gurin ba zai zama gurin zamana ba. Haka kuma idan ya zamto cewa na tashi ga mata, ga 'ya'ya, ga yara suna kallo na, ina kallon su, ba ni da abin da zan ci in ba su, ba ni da abin da zan ba su ko da ban ci ba, sannan na fita yau ban samu ba, na dawo ina tsoron shigowa gidana. A wannan rayuwar ba zai yiwu a ce wani dalili zai iya hana ni barin inda nake ba in tafi wani guri daban. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu duba ma akwai shi a musulunci ai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, Inna ardi wasi'a, ƙasa ta ma yawa gare ta ai, fa iyaya fa abudu ne, kawai ku bi ni ku bauta mu. Duk inda ya matsu gare ka ka takura, to ka je inda babu takura. Duk da mun sani ana wahala, ana kuntata, wani lokaci ka duba irin masu tafiya daga nan suna zuwa Morocco su tsallaka Spain. Yanzu in ka duba irin wannan tafiyar, wani lokaci a ruwa ake zuwa a samu faɗuwa da matsala akan balan-balan da ake hawa, a mutu mutane da yawa, a ɗauke su 'yan cirani da wasu abubuwan da duk ba su dace ba, wanda bai kamata a ce mutum ya tsinci kansa a wannan hali ba. Amma a misali malam, ko a yanzu idan ka duba a nan, wani dalili yana iya faruwa kaga mutum ya bi motar waju ya bar gari ya tafi zuwa wani guri mai nisa, ko Abba ko wasu gurare, wanda kuma a can ɗin ba zai rayu fa cikin aminci ba, sai dai ya ta buge-bugen yadda zai yi. Haka na ganin wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa mutum ya bar inda yake tafi wani guri. Haka kuma wato idan ka duba akwai masu tafiya irin su Libya, su bi Sahara, tafiyar da sai kana da ruwa ma mai mota ya ɗauke ka. Idan an faka wani guri ka yadda ko ana tafiya ka faɗo, ba wanda zai tsaya ɗaukar ka. In ka bi da gudu ka kama motar ka hau, to shine fa tafiyar za a tafi da kai. Amma idan aka bar ka a gurin, to ƙarshe 'yan fashi za su zo su ƙwaƙwale abin da sai dai ka mutu ma a gurin. Shikenan dangin ka kai da su kun rabu. To irin wannan wahala me zai sa mutum ya kai kansa ciki in ba wahala ka? Hausawa suke cewa fa duk wanda ka ga, wato in ka ga ɓera ya fito daga rami ya faɗa wuta, to wutar fa ta fi wannan ramin bala'i. Wannan ina ganin shine kaɗan daga cikin abin da za mu sanar da al'umma cewa mu dai kawai ina ganin abin da za a yi, a kira kan shugabanninmu, a kira kan jagororinmu da su yi haƙuri, su agaza, su taimaka, su tallafa, a samu yadda za a shawo kai na zaman lafiya a ƙasa da jiha, ta yadda wasu kaso daga cikin al'umma za su samu salama, su zauna komin takura komin matsi za su iya rayuwa a inda suke. Sannan kuma idan muka duba wasu bayan Allah, idan aka samu yanayi mai ɗan kyau a ƙasa, to ina ganin ba inda za su. Duk da akwai wa'anda fitina su suka taɓa wani, ana neman su ne za su gudu, shine silan tafiyar. Akwai wa'anda kuma ba wai wani abu suka yi ba, kawai matsin ne yasa suka tafi. Amma akwai wanda gaskiya tafiyarsa wani ta'adi ya anguwarsu, in ya zauna zai iya zama a kai shi prison ko wani dalili ko a kama shi ko wani abu. To wannan in yasa ya fece, bai san iya adadin inda zai tsaya ba, sai da duk inda ba za a ji labarinsa ba can zai je. Amma dai in ka duba kaso 8 a cikin 10 nema suke cewa sun tafi. To kaga ko in dai zaka tafi nema ko zuwa ina ne, to in dai zaka samu zaka iya zuwa, ko mun wahalar tsakiya. Dama ai haka kawai ba a samun abu da daɗi sai in an wahala. Amma dai wahalar da take inda kake ita ce take zama wahala ta kake tafiya inda kake ganin zaka samu sauƙi. Na'am.
To a ƙarshe wani kira za ka yi wa su matasan da ke ƙetare jiharsu da garinsu da mahaifansu suke zuwa wasu ƙasashen domin neman abun duniya?
Kiran da zan yi masu shine kawai idan mutum ya je ya tsare mutuncin ƙasarsa. Domin duk inda ka je, in dai zaka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin ƙasarka, Allah bai haramta ma zama kowace ƙasa ba. Sai dai dokoki na gwamnati da tsare-tsare da duniya take da su, to wannan kana iya bin wannan dokoki da tsare-tsare ɗin. Amma in ba dan haka ba, ai Allah ya yarda ka zo ko ina ma dan ka nemi yadda za yi. Amma yau ka je wata ƙasa ka yi ta'adi, a kama ka a ce ɗan ƙasa kaza ne, to wa'annan mutanen ƙasar taka ba kai masu adalci ba. Amma dai babban kira shine gaskiya jagororinmu su yi haƙuri, su dage, su yi ƙoƙari, su yi adalci, su danna zuciyarsu. Yau akwai mutumin da zai iya ɗaukan nauyin mutum sama da 1,000, kowanne yana iya ba su miliyan 20 20 su yi jari. Dan Allah duk wanda aka damƙa wa naira miliyan 20 zai yi tunanin tafiya wani guri? Ba zai je ba, zai zauna ya rayu inda danginsa suke, inda aka san shi. Ba wani abu da zai sa ya tafi inda zai wulaƙanta. Don haka wannan babban kiran shine ga jagorori da shugabanni a danna zuciya, kada a riƙa tara kuɗin da har zai rididdige ya lalace bai amfana ba. Ga kuma al'umma suna wani mawuyacin hali, ana rasa ci, ana rasa sha. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abu ya amfane mu gaba ɗaya. Allah kuma ya kiyaye.
Amin summa amin, mun gode da samun lokacin ka.
Sunana Kabiru Garba Bojuɗe.
A ganinka me yasa yawancin matasa ke da burin tsallakawa ƙasashen Turai a yau?
Eh, akwai dalilai da dama in dai tsallakawa ƙasashen waje ne. Saboda yanayi ne yake sa a juya. Baki ji kalman Bature ba? Duk da sun yi shi pidgin ne, ya ce na condition makes crayfish bend. Ko ba haka ba? To in yanayi ya kai Yanayi matashi ya yi karatu, ya bunƙasa, ya girma, bai da abin yi, bai da sana'a. Sana'ar ko yana da ita, bai da jarin da zai riƙe shi ya ci gaba da sana'ar don ya inganta rayuwarsa. Kai a ƙarshe ma ya zama aure ma da gare shi wa saboda talauci. Kuma sai ya samu dama da zai fita ƙasar waje. Ni ban ga aibu nan bai tafi abunsa, saboda ba zai bar kansa ya lalace ya mutu a ƙasan ba. Ba muna rena ƙoƙarin gwamnati ba fa, a fahimce ne, amma ana son ta ƙara sa ƙaimi wajen ganin ta wadatar da matasa da ababen yi, saboda ko da matsaloli na tsaro da ake fuskanta a wasu sassa na ƙasar nan, ana ta'allaka shi da asalin matsala ta farko da rashin aikin yi, rashin sana'a. Ɗalibi ya yi ilimi, ya yi karatu, ya je kace registration ɗinsa na makaranta ma sai ya biya 150, wanda kai da ka sa wannan doka la'alla kyauta aka maka. Kyauta kai biya, babanka bai biya ko kobo ba, abinci ma ciyar da kai ake yi. Amma yau kai ka zo ka kau da hannu, tallafin da duk ya kamata ka sa daga arzikin ƙasar don matasan su samu ilimi mai inganci cikin gaggawa kafin su bunƙasa ƙwaƙwalwansu ya fashe ya kai ga inda za su yi mummunan tunani, a ce sun samu abun yi kuma da ilimi. To an gaza a wannan layi, saboda haka su fita waje su nemi abun da za su yi, ni ban ga laifinsu ba.
To mun gode da jin ra'ayinka.
Dan wannan
A ganinka kenan rashin aikin yi da talauci ke sa matasan mu tsallakawa ƙasashen ƙetare.
Wannan biyu na daga cikin muhimman ababe da suke sa matasa ke tsallakewa. Saboda mu ɗauko mafi ƙaranci na farko, ana biyan ma'aikacin da yake, ki ɗau misali tsakanin federal government da state government, level ɗinku ɗaya, jami'a ɗaya kaje, la'alla ma kai kake bashi satan ansa don ya ci, duk da bashi satan ansa ba gwaninta ba ne a doka, amma zai ka zo da shi kasuwa ɗaya, anguwa ɗaya, makaranta ɗaya da kai 'ya'yanku, amma za ka ga fifikon albashinsa da albashinka zai kai 200, 300. Kaga wato kamar ba a nemi maslaha wa Najeriya ba, tsari da ya kamata a turbar da za a gina matasan an ajiye ta. Su kansu tsoffin ma kale suke su rayu ko su jira mutuwa. Wanda yake cikin aiki jira yake samu ya ritaya kawai ya huta, amma ba zai iya ya janye ba ne don gudu in ya bari la'alla ya sake koma bai da abun yi. Shawari na a nan shine ita kanta hukuma, jami'an da suke riƙe da mulki, suke riƙe da madafun iko, su yi haƙuri, su yi adalci ma matasan, kar su sangarta yayi yawa. Su yi haƙuri, su taimaka, su kawo ɗauki a wannan fanni. Su kansu ma'aikatan da suke aiki, duk da ma na ji su gwamnoni suna shawarin ƙara yawan albashi, to amma muna roƙon su ƙara bisa adalci da gaskiya, kar a yi ƙarin harambel a zo bi ƙarin bai ƙaru ƙaruwan da ya kamata ba. A yi ƙari na gaskiya wanda kowane ma'aikaci zai tabbatar an ƙara masa kuɗi, ya hana shi kwaɗayi, ya hana shi lattin zuwa aiki, ya hana shi gudu kafin tashi, ya sa ya yi kwaɗayin zuwa aiki ko bai da lafiya. So wannan shine shawari na ga hukumomi, al'umma kuma ta ƙara haƙuri. Shawari na gare su, faɗa, zanga-zanga, musu, zagi, alatsi ne, ba zai haifar mana da komai ba. Mu musu addu'a, mu taimake su da roƙon Allah ya ba su nasara tukunna a farko na abin da suka sa a gaba. Allah ya juyo da hankulansu kan ababen da suka fi dacewa su yi. Wannan in muka ɗauki wannan mu'amala mu da su a birijin, kowa ya matso, su su tausaya su matso, mu ma talakawa mu matso, amma mu daina tsinuwa, mu daina zagi, mu daina duk abun nan, mu yi haƙuri, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Allah zai iya juya su su gyaru. Su ɗin da muke kaman ba sa son mu, ai suna ayyuka a jihohi, amma sauran abubuwan da muke so su bridging ɗinsa ya zamo sun balancing ko ina. Ɗan Najeriya zamo baya fita Kamaru neman aiki, baya fita Ghana neman aiki, baya fita Nijar neman aiki, baya fita Chadi neman. Da kike tare da ni da masu sauraron mu suke bibiya, shi adalcin nan da muke kira fa, kar mu manta Ba iya Najeriya kawai ba. 'Yan Najeriya na fita Kamaru, 'yan Najeriya na fita Nijar, 'yan Najeriya na fita Chadi, su ma kazalika in ka je bakin boda rige-rigen shiga 'yan uwan ƙasashe ake. Kowa da irin sana'ar da yake ga in ya zo a nan zai fi samun moriya. To kazalika ya zamo shugabanninmu na Afirka ɗungurungum su yi haƙuri, su tausaya, kamar yadda shugaban ƙasan Amerika Donald Trump yake cewa ba sa ayyukan jin ƙai. To su su sako ayyukan jin ƙai a cikin tsaruka na ayyuka da za su rinƙa gudanarwa wa jihohinsu domin su hana matasan tsallake-tsallaken ƙasa zuwa ƙasa da sunan neman sana'a ko neman abinci.
Domin daƙile matasan su.
Na gode.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kun ji ra'ayoyin matasa daban-daban kan maudu'inmu na yau cewa me yake jawo yawancin matasa ke da burin tsallakawa ƙasashen Turai. Da fatan shirin ya ilmantar ya kuma faɗakar. Sai mun sake haɗuwa a wani mako. Taku Rama Baba Ahmad da ke gabatar muku da shirin ra'ayoyin matasa daga kan tashar mu na Bakandamiya TV. Kar kuma ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Bye.